Wallahi ke ko? Ke ko? To, shikenan. Ni wallahi baki ba sani ba. Ni ji nake yau kamar ba zan fita ba.
Me yasa?
To ai ni yanzu ne nake jin daɗin gidan.
To daɗin ma duk ba laifinka ba ne?
Haka dai kika ce, kawai dai kin san abu na business, ana business wannan business ne. Sannan kuma dama irin wannan ana samun kulawa haka shi ma wannan farin cikin sa daban. Ko ba haka ba?
To Allah ya bada sa'a, Allah ya ƙaro ya ƙaro da yawa da yawa.
Amin, amin. Amma kamar sallama nake ji ko? Ina zuwa. Bari ina ɗan minti ɗaya.
Sallama kuma? To, Allah ya sa lafiya.
Assalamu alaikum. Sunana Musa Garba. Mun zo ne daga station ɗin Babban Layi. Muna neman wata mace mai suna Fa'iza.
Fa'iza?
Eh.
Kuma aka ce muku a nan ne?
Eh, muna tabbaci gaskiya tana sai da muka bincika muka tabbatar nan ne gida.
Kai. Gaskiya kun dai yi ɓatan kai.
Ai binciken mu ya tabbatar da cewa lalle nan ne gidan Fa'iza.
Amma first me ake tuhumanta da shi?
Ana zargin ta da yunƙurin kisan kai na wata mace da ta yi poison ɗinta, yanzu haka ma tana asibiti.
Yunƙurin kisan kai baka ce?
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ba ita bace.
To ko za mu iya ganin ta?
Ah, why not? Tunda ina da tabbacin ba ita bace, me sai ana sai in je in zo da ita yanzu.
Muna buƙatar ganin nata.
Ina zuwa, minti ɗaya.
Yawwa, lafiya? Me ya faru?
Akwai wani abu da kika aikata ne?
Ni? Mm, babu abin da na aikata, ban yi komai ba.
To, abin ne ya ban mamaki. Sallama nan da aka yi ba ni ake nema ba, wai wajen ki aka zo.
Ni?
Kuma 'yan sanda ne guda biyu, mace da namiji.
'Yan sanda? Kuma ni suke nema?
Amma gaskiya na tabbatar musu da cewar ba ke bace, saboda ina da tabbacin matata ba ta da wani business da kowa.